Kafin dai in ce komai, zan ce Ubangiji Allah ya raba mu da sharrin kishiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, suna na Sayyida Sadiya Haruna. Yau na tashi da safe na ji wani voice note da ni na yi wa Best Choice, nake cewa, "Best Choice, ina kake? Akwai wani kungiyan shan jini, ka zo mu je, za a sha jini, ka zo da farin kaya, ka zo da farin roban alewa madara, this and that." To da na tashi na kalla voice note din, shikenan sai na yi murmushi. Abin da ya sa na yi murmushi kuma abin da ya sa na fara bidiyon nan da cewa Ubangiji Allah ya raba mu da sharrin kishiya shine, na farko, wannan voice note ɗin nan da na yi wa Best Choice mijina, na yi mishi ne as a prank, and I will post the evidence. Yes, na yi wa mijina ne bidiyon nan a matsayin zan yi prank ɗinsa, amma kuma da ke kishiyata, my co-wife, she is together with karuwai da 'yan daudu that they are always bullying me on social media. Ta je ta ɗauka private conversation tsakanina ni da mijina, ta yi musu forwarding, su kuma suna ta posta shi ɗayan bayan ɗaya. Amma babu wanda na gani in zo in yi bayani a kai sama da wannan na shan jinin, saboda abu ne which is confusing. Duk wani mutum da yake son Sadiya a duniya, yake defending din Sadiya a ko da ina, idan ya gan bidiyon nan without seeing Sadiya, how will I put it, without, oh my God, nace ku yi haƙuri ku karɓa bidiyon na a yanda kuka kalle shi, without seeing any evidence from me, kai karan kanka idan makiya suna bullying ɗina, baka da bakin defending ɗina. Abubuwan nan ba ni na kawo shi social media ba, su suka kawo shi social media in a wrong way, cikin duhu. Shi yasa na zo in buɗe muku. Ya za ku yi mamaki, za ku ce ya za a yi wa'annan mutanen su samu private conversation na Sayyada Sadiya Haruna da mijinta? To this is the answer. Shi yasa na fara bidiyon nan da Ubangiji Allah ya tsare mu da sharrin kishiya. A duk lokacin da mijinmu yake da kwana a gidanta, to duk wani conversation ɗin da na yi da shi, za ta shiga ne ta yi forwarding a account ɗinta. That's na WhatsApp kenan. Sannan gurin mijina kuma za ta yi deleting without knowing ya yi forwarding ma mutum abu. Like I was saying, mu huɗu ne a gurin mijina. Ni ce matansa na biyar da ya aura nan gidan duniya. Ya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sanda ya ga ɗaya, ga biyu, ga uku, ga huɗu. Sanda ya rabu da wannan tukuna ya aure ni, sai na zama matansa guda huɗu. Ban taɓa shiga sabgansu ba, amma suna shiga sabgata. Amma ni ban taɓa shiga sabgansu ba. Why? Because ni na san mutumin da baya ƙaunar ka, billahi lazi ko ya zo a baya ya ce yana ƙaunar ka, ƙarya yake. Mutumin da baya son ka ba zai taɓa ƙaunace ka ba ne. So a cikin wayannan matan nan babu wacce take ba wa Best Choice drama apart from wannan na social media da take da abota da karuwai da 'yan daudu. Abokanayenta ne wayannan karuwai da 'yan daudu da ba su da wata magana sai magana ta a duniya. They are her best friends. Idan ta juyo magana da ƙarya da gaskiya, za ta yi feeding ɗinsu, su kuma sai su kawo sirrin auren mu social media. Abin da ya faru shine, Best Choice babu wanda ya san shi a duniya. Ni na zo na tallata Best Choice a duniya, and Best Choice babu matan da yake nuna a duniya sama da ni, kuma kowa ya san mijina ɗan siyasa ne. Dare ɗaya sai mijina ya tashi ya kalla hotunan bikinmu gabaki ɗaya da ya saka a page ɗinsa an goge. Sai ya yi discovering da cewa she is the one that delete everything. Sai ya ce mata, "Wace kaza, why did you delete this our picture with Sayyada Sadiya?" Ta ce, "Yeah, she did it because she don't want to see me there." He was like, "Oh wow, to shikenan." Sai ya je ya ɗauka bidiyo na ni da shi na aurenmu, sai ya yi posting a page ɗinsa. Abin da ya rubuta shine ya ce, "Deleting a post is not deleting from the heart." Is there. You can go to his page, za ku kalla. Sunan account ɗin shi shine Proudly Politician. Ya zauna yana ɗan rubuce-rubucen shi da daddare, sai ta zo kansa. "Ka goge wannan hoton Sayyada Sadiya Haruna a page ɗinka, ko ga takarda da biro ka sake ni." Sai in ji Best Choice, "Ba zan goge hoton Sayyada Sadiya Haruna ba, sannan ba zan sake ki ba."
Sai ta ɗauka iPhone 15 Pro Max ɗin mijinmu da Samsung ɗin mijinmu, ta haɗa shi da bango, ta fasa shi kaca-kaca. I will post this evidence. Kuna bi na, evidence na biyu kenan. I will post it. Ta fasa shi kaca-kaca. Sai mijina bai ce komi ba. Idan za ku lura daga fuskan, daga yanayin Best Choice, za ku san ba mutum bane mai hayaniya. Sai je ya kwashe wayoyinsa. Me zai ankara kafin nan ya fita, ta je ta ɗauka dangur. Yanayin da kuka san ta haukace just because of Sayyida Sadiya Haruna, ta ɗauka dangur, glass ɗin gidansa fasha, menene fasha. Akwai motoci a cikin gidan Best Choice wanda ba zan ma iya faɗa sunan kuɗaɗen ba. Akwai motoci da yawa, sun fi 10. She is trying ta je ta faffasa wayannan motocin. Sai Best Choice ya ce mata, "Ki sani kin fasa min wayana na yi shiru, kin fasa glass ɗin gidana na yi shiru. Idan kika fasa min motoci na, zan sake ki, saboda ni ba zan yi shari'a da matata ba. Amma kuma idan na sake ki, zan yi shari'a da ke, sai kin biya wa'annan abubuwan." That is when hankalinta ya zo jikinta. Shi ma akwai evidence. I will post it for you guys. Evidence number 3. Best Choice zai shiga mota, ta je ta ɗauka wuka ta yanke Best Choice just because of Sayyida Sadiya Haruna. Ta zo ta ɗauka hakurinta, ta kama nan ɗin Best Choice, ta mishi cizon da tun yake a rayuwarsa na duniya ba a taɓa masa haka ba, most especially da wayansa. Ta ɗauka wuka ta bi shi. Best Choice da gidansa, amma he have no option, ya shiga cikin mota ya kulle kansa. Idan kana anguwan, kasan haka ya faru da daddare. Abin ya yi mata ciwo. Best Choice kuma bai sake ta ba. Yeah. The next day ta ɗauka Best Choice ta kai karansa station a Maiduguri. In kana Maiduguri, kana area mu, kasan haka ya faru. Ta zo kuma TikTok page ɗinta ta kara poster, "If you want us to bring this matter to social media, I will bring it to social media." Best Choice bai kara cewa komai ba. Commissioner of Police ya kira Best Choice. We are together. Har take cewa I was the one bullying her, na buɗe wani account. Na ce, "With due respect, sir, I am not the one that open account in yi bullying ɗinta." Best Choice ya je kiran police station. Ta zage ni kan kunne na, ba wai ba ni karuwa. Da aure na ta kira ni karuwa. To jama'a, dan Allah, da ni da ita, waye ne yayi halin karuwe? Waye ne yayi halin rashin tarbiyya? Waye ne yayi halin mata 'yan kwalta? Saboda tun ni nake da Best Choice, watan mu 9 da aure, ban taɓa zagin uwar Best Choice ko ubansa ba. Allah ya rabe ni da shi. Ban taɓa zagin shi shege ko ɗan iska ba. Ban taɓa fasa masa waya ba. Ban taɓa ta'addi da dukiyansa ba, saboda ni mai nema ne, na san darajar dukiya wallahi. iPhone 15 Pro Max, abinda muka siya lokacin aurenmu, ni da kaina na tura Bangis kuɗi. I have the receipt. It's 2.8 million naira. Baki san darajar shi bakin fasa. Sadiya tana business, ta san darajar shi. Jama'a, kun san me yasa na kawo wannan abin social media? It's no more a secret because she exposed it, but she exposed it in a wrong way. Ta ba wa karuwai da 'yan daudu wannan magana tun shekaran jiya ana yin sa a social media. Idan ba ku sani ba, ku sani. Suna ta posting ɗin mijinmu, that's Best Choice. Suna ta posta shi, suna ta faɗa fake fake abubuwa a kansa a wani page. I don't want to call the page name saboda in bashi wannan popularity da yake nema. Page ɗin da ya baya guduwa dai, amma ga waɗanda suke TikTok sosai sun san wannan page. Ta zo kuma ta ɗauka private conversation ina da ne wa Best Choice na prank, nake ce mishi akwai wani kungiyan shan jini, ka zo mu je, za su mana addu'a a aurenmu, za mu samu zaman lafiya, waye waye, irin wannan wasan nan. Ta yi forwarding a page a WhatsApp ɗinta, tana feeding karuwe da 'yan daudu da shi. So that is the reason da na fito in yi wannan bidiyon, in wanke sunan mijina. Mijina ba mutumin banza ba ne. Sannan Allah na tuba ka yafe ni, ko da na zo mishi da abun banza, he will never support me. Ubangiji Allah ya raba mu da sharrin kishiya. Allah ka raba mu da sharrin kishiya. Ke kuma Ubangiji Allah ya shiryar da ke, saboda kin bata akan hanya totally. Kin bata. Allah ya shiryar da ke, Allah ya ganar da ke gaskiya. Ku biyo ni a wannan.